Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekaru 2 da suka gabata, ɗaya daga cikin malaman makarantar da 'ya'yana suke karatu ta ɓangaren Islamiyya sai ce mun yana so ɗana wane, an zo lokacin saukar su ne, sai ce yana so ɗana wane a bashi sai shekara mai zuwa. Da Allah in ba matsala. Kun gani almajiri ne sai yake sanar da ni haka, sai ce a babu komai. Kuma alhamdulillah, idan yana karanta Alkur'ani mai girma, wallahi tallahi sai kun mamaki bai wanda Allah ya mishi da Alkur'ani. Sai shi mahirun bil Qur'an ɗin nan, shi gwani ɗin daga cikin malaman su, sai ce mun yana so shi ɗan nawa sai baɗi ne, ba za a yi sauka da shi a bana ba sai wata shekara, ana so ya ƙara girkuwa. Sun ce a ba matsala. Da shekara ta zagayo, kuma duk shekara da ni ake sauka a makaranta, da shekara ta zagayo ina jiran a ce mun to bana ne za su the same to, sai ba a sake yin magana cewa sai kuma baɗi ba, sai aka ƙara motar shekara kenan. Yanzu an shekara 2 kenan ba a ce min yaushe ne ko ga rana, kuma ban taɓa nuna damuwa ba, farin ciki ma na ce. Kuma wannan shi cikakkiyar ƙauna. To ku yanzu malamai, ina so in tambaye ku saboda Allah, kuna yin haka tsakaninku da iyayen yara? Kuna yin haka? Wannan ƙauna ce. Idan ka fahimci ɗalibinka ko bai kai ba, ko shekarun shi ma ba su kai ba, sai ga yara 'yan kuci-kuci an ce su dai a dai yi sauka a yayi su. Wani lokaci na san za ku ce malam matsalar ba daga mu shugabannin makaranta ba ne ko jagororin makarantar islamiyya, iyayen ne sai su matsa cewa a'a yaran, ku ba iyayen shawara mana, ku ba su shawara mana. Tunda idan yanzu gashi ni almajiri ne, na tabbatar ɗana gurgudu alhamdulillah zai karanta Alkur'ani ɗin gurgudu, alhamdulillah, alhamdulillah, la fakr. Amma na yadda da aka ƙara shekara ɗaya sai kuma ba a sa shi ba a ciki. Wata shekara ta biyu yanzu aka yi nan ma duk ba a sa shi ba. Ban ce ƙala ba, wallahi godiya ma nake muku, Allah ya muku albarka malaman nan. To ku yanzu sauran malaman makarantun islamiyya, kuna yin haka tsakanin ku da iyayen ɗalibanku? Ko da za su ce ƙarya ƙilan kai malam ai kai almajiri ne, ka san me yasa aka yi haka, kana iya fahimta, ana son ɗanka ya girku ne, ana son kaza kaza. Saboda an yaye yaran da yawa, ya kai kusan kashi 80 ko 90 ba sa ci gaba da karatu, ba sa ci gaba daga ibtida'iyya din, ba sa ci gaba. Ya kai kashi 90 ba sa ci gaba, kashi 10 ne zalla kawai suke ci gaba da sanawiya, secondary school, kashi 10 ne kawai. To ba ku tsaya kuka girka su ba. Kuma duk mafi yawan malamai, inda ba duk da gaskiya zama malamai duk wasu sun koma matasa, amma dai daga irin wanda suke daga shekarunmu ko ɗan ƙasa da mu kaɗan ɗin nan, in kuka duba za ku ga yadda misali wallahi malam a da in mutum ya gama iftida'iyya ɗin nan fa wallahi malam malami, wallahi a da malam idan ka gama iftida'iyya kai malami ne. To yanzu mutum zai gama iftida'iyyan bai ma iya karatun ba. Da yawa akan gayyace mu sauka islamiyyan da an buɗe karatun Qur'ani mu gano an yi burin burin, wai burin burin ɗin ma cikin fa an ba yaro ne, ina ba nake Qur'ani ba, cikin an ba yaro ne da feji da shafi ya kusan kwana 30 yana ta memorize dan kada ya bada kunya a gaban mutane. Kana wuce wurin bai san me yake yanda ya kamata. Amma a da duk wanda ya sauka, wallahi da ka buɗe mishi Qur'ani ko bacci yake kana buɗe zai karanta ma, kuma karatu sosai, ya yi larabci, ya yi kaza, ya yi kaza. To me yasa yanzu ba a yin karatun da inganci? Daga ina ne? Daga ina ne? Me yasa ku malaman ba ku kyautata niyyar ku? Why? Me yasa magabatan malamai suka ginu don yi don Allah yanzu no babu? Why? Tunda wallahi mu duk malaman suka koyar da mu wallahi masu yi dan Allah ne. Kuma shi yasa suka yi mana muka gane. A lokacin Allah ya ji kan ɗaya daga cikin malamai na, za a ambace saboda amin addu'a, ya riga rasu, Malam Muhammadu Yakubu mai shayi. Da idan muka zo sai aka buɗe karatu, ka karanta abu in hadisi, in fiqh, in ma menene, in tafsiri ne ka karanta, in ka ɗauka daidai daidai sai ci da haka muka gane. Amma wani zaka ga ya zo ya yi ta karatu, a yi ta tafi, a'a in an gama sai ci da haka muka tara.
Ya tara pages amma bai gane ba. Amma wannan ya karanta hadisi in guda ɗaya ne, in kan shi na iya ɗaukar biyu, fa ni'ima. Ya kamata a ce in ka wallahi ba muna faɗa sai don babi na godiya ga Ubangiji. A wancan lokaci har yanzu wallahi na duba abu yana min muguwar wahala malam a ci kawai ba shiga cikin ƙwaƙwalwa ta ba. Na farko, lokacin da kake yi bil haƙƙi kake, tsakaninka da Allah kake, ko bisa wannan dalili sai Allah yana yassarewa. So yanzu gaskiya ƙalubale gare ku malamai, na tabbatar cewa lalle da yawan ku za a yi muhawara a cikin waɗannan abubuwa, kuma iyaye za su ji daɗi. So ina kira ga iyaye ku ba da goyon baya ga malamai. Idan suka ce ‘ya'yanku karatunsu bai kai ba, kar ka ce a kai a sa maka ɗanka. Saurin me kake? A ce ya saku ko a ce ya gane ko a ce ya iya. Tare da fatar Allah Ubangiji ya saka malamanmu da alkhairi. Malaman Islamiyya, kuna ƙoƙari, kuna haƙuri, kuna juriya, Allah ya muku albarka. Daga inda muka fito kenan zuwa inda muke. Tare da fatar Allah ya yi da nufin mu baki ɗaya. Assalamu alaika ya Rasulallah.